Ni ce na jagoranci a makarantarmu a wajen neman wannan tallafin daga National Security Agency. A wannan, kamar yadda na faɗa, tallafi ne da ba a taɓa samun irin shi ba a sai yanzu. Sunana Aisha Ali Gombe, ni I'm an associate professor na computer science a jami'ar Louisiana State University da ke a jihar Louisiana a ƙasan Amurka. Ina koyarwa ne da kuma bincike a fannin tsaro na yanar gizo wanda ake kira cyber security. So shi wannan tallafi an ba mu shi ne daga agency na National Security Agency, wani office ne a shi gwamnatin America under the Department of Defense. Sun ba mu wannan tallafi ne na kuɗi a dalan Amurka miliyan 1.5 saboda bunƙasa ilimi na shi wannan tsaron yanar gizo. Kuma wajen bunƙasa shi za mu ƙaddamar da aiki kamar kashi biyu kenan. So akwai ɓangaren da za mu koyar da ɗalibai saboda su ƙara samun fasaha da ilimin da za su iya zuwa immediately aka ɗauke su aiki za su iya yin aikin. Sannan kuma ɗaya ɓangaren za mu yi engaging da community ɗinmu saboda mu ba da tsaro sosai a wajen abubuwan da ake samu na kamar cyber attack. So shi wannan tallafi ba taɓa ba da irin shi ba. Mu ne muka kasance makaranta na farko da wannan agency suka ba wannan tallafi na wannan zunzurutun kuɗi, kuma sun ba mu ne da nufin idan muka yi ƙoƙari wannan shirin ya yi kyau sosai, then za a bunƙasa wannan shirin a kowane jami'a da take koyar da wannan fanni na tsaro na yanar gizo a ƙasan Amurka. So shi al'amari na grant, daman duk sanda aka zo ana neman tallafin, akwai wanda ake kira jagora. So shi jagoran, kamar lead PI kenan, shi ne zai zo ya jagoranci gaba ɗaya team ɗin shi wajen rubuta shi proposal ɗin da za a je a tura a na ciwon kuna neman wannan tallafi ɗin. So ni na kasance ni ne jagoran wannan proposal ɗin. A team ɗin muna da wajen mutane tara, na jagoranta muka rubuta. To then yanzu da aka zo aka samu da za mu fara wannan unit ɗin da za mu kira shi clinic. So a wannan clinic ɗin ni ne zan kasance director na clinic ɗin. Shi muhimmancin wannan tallafi da muka samu, na ɗaya zai taimake ni wajen bunƙasa kaina akan fannin aikina. Na biyu kuma zai taimaka mana wajen yadda za mu fahimtar da al'umma shi amfanin tsaron yanar gizon kanshi. Tunda ka ga a koyaushe kowa yana amfani da devices kala-kala, daga devices ɗin hannu zuwa computer zuwa network da sauransu. So wannan zai sa mutane su fahimci muhimmancin shi wannan tsaro. So abin da muke so mu cimma da wannan tallafi shine a wannan clinic da za mu ko shiri da za mu fito da shi, idan muka yi shi yayi kyau, kaga kenan mun zama mu ne muka fara, mu ne na ɗaya da muka fara. To za a yi using wannan model ɗin a duk kowane makaranta da yake jihar Amurka. To wannan ba ƙaramin suna ba ne gare mu da kuma makarantar mu baki ɗaya. To babban matsala da mata ke fuskanta wajen shiga shi wannan aiki na kimiyya da fasaha, ko da a ƙasashen waje ko a Najeriya, shine stereotype. So stereotype wanda ake gani shi wannan aiki bai dace da mace ba, kamar wannan aiki kamar aiki ne na maza. To amma a bisa gaskiya shine wannan duk abin da wai za ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka don ka yi shi ka gane shi, ba mace ba namiji a cikin shi. Kuma ni am a living witness, ko kuma ni example ne na cewa za ka iya fitowa daga ko'ina a cikin faɗin duniyan nan ka kuma samu shi wannan ilimi daidai gwargwado, kuma ka iya ɗaukaka zama Allah zai iya ɗaukakan ka a cikin shi. So yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari yaranmu mata da maza mu saka su a irin wannan a tafarki ko ta wannan ɓangare na wannan karatun, saboda kada a zo a bar su a baya. So alhamdulillahi, a ƙashin gaskiya ban taɓa tunanin za a wayi gari wata rana har na zo ko ina interview da ku ko kuma mutane na yin misali da ni ba. But amma idan har Allah ya sa za a yi kwatanto da ni kuma ya zamanto kwatanton alkhairi, to irin wannan sai mutum ya ce alhamdulillahi. Kowa ta dage ta nemi ilimi, sannan gina kai yana da matuƙar amfani. Ni na tashi na ga a zuriyarmu, a 'yan uwana, kowa ta tashi ta yi ilimi. Babanmu mutum ne mai matuƙar son ilimi. Mun tashi duk gidanmu ba wacce ba ta yi ilimi ba, mata da maza ma ba wanda bai yi ilimi ba. Sannan duk 'yan uwanmu haka. So abu ne da yake da matuƙar amfani, kuma ina kira daga babban murya dan Allah iyaye da mazaje su yi supporting Matansu da ƙannansu da 'yan uwansu wajen neman ilimi yana da babban fa'ida, kuma mace ta yi ilimi za ta gina al'umma. So insha Allah wannan it will help us a arewa baki ɗaya. Batun dawowa gida, ko yanzu haka muna da wasu ɗan programs da muke so mu fara tare da ni da Gombe State University. Mu ɗan yi mu starting a collaboration yadda zan zo in dinga tallafa musu wajen koyar da shi computer science ɗin ta fannin koyarwa da fannin bincike na research kenan, da kuma fannin irin wannan rubuta grants ɗin da su ma za su iya samun grant ɗin da za su iya ƙaddamar da shirurruka shiri daban-daban hakan nan. So ko na dawo ko ban dawo ba, gida dole ne mutum ya taimaki gida, kuma akwai abubuwan da za ka yi daga duk inda kake ka taimaki gida. To bacin kuma dai giji lahira ai, so wata rana in Allah yadda za a dawo.